Baba Karkuzu ya tona asirin Tanimu Akawu, inna lillahi. Babiyana da Dadi Lola sun fara dannawa Anas Magu Firija. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyo a safiyar yau shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga Baba Karkuzu ya tona asirin Tanimu Akawu bayan hira da aka gudanar da Tanimu Akawu a gidan Hadiza Gabon Talks Room. Lalle wannan rikici dai ba mu ji daɗinsa ba, domin kuwa 'yan fim ɗin jihar Jos su ne suke ta rikici a halin yanzu tun bayan da Baba Karkuzu ya fara rashin lafiya, inda hakan ta jawo cece-kuce. Lalle Tanimu Akawu a hirarsu da Hadiza Gabon ya bayyana cewa shi dai wannan Baba Karkuzu yana da 'ya'ya, sannan kuma 'ya'yan ne ba sa taimaka masa da sauran dai wasu abubuwan da ya ɓaran ma ya faɗa. Sai dai kuma 'yan bin ƙwaƙwafi an je an bincika daga bakin Baba Karkuzu, inda ya karyata duk wannan ikirari da Tanimu Akawu yi. To ma sauraro, ganan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum dai na kunnen ne Nasiru Sani Kwangila daga nan Jos, babban birnin jihar Plateau. To, kwanakin nan dai kafan TikTok ta ɗan ɗau wuta a daidai lokacin da Tanimu Akawu ya je teburin Hadiza Gabon, wanda take kiran shi da Gabon Show. Kamar yadda dai kuka sani, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Yau ga ni ga Baba Karkuzu. Don haka za ku ji daga bakin shi, shin maganan 450,000 a ina aka kwana? Baba Karkuzu, muna maka fatan alkhairi.
Allah ya tabbata.
A Tanimu Akawu ya tabbatar da cewa a kwanakin nan fa ya kawo maka kuɗi kimanin naira 450,000, sannan a cikin wannan 450,000 ɗin an siya maka abinci. Shin haka yake?
Ƙarya yake yi.
A'a, kun ji baba ya ce ba ƙarya yake yi. To menene gaskiyar maganan cewa sun je wajen 'yan siyasa, sannan 'yan siyasan nan sun ba su mota wanda ta kai kimanin miliyan 5, wanda an sai da wannan motan, kuma kana da labari?
Babu shakka Awali ya gaya mun. Awali ya gaya mun haka. Kuma cikin wannan kuɗi a wannan lokacin da aka gaya mun, ko kobo ba a bani ba.
To a cikin wannan kuɗin da aka sai da mota miliyan 5, ko kwabo ba a baka ba. To wannan abincin da shi Tanimu Akawu ya ce an kawo maka, shin menene gaskiyan shi? Dan a bidiyon ya tabbatar da cewa ai da aka kawo wannan abinci ma da shi har suka yi maka bidiyon cewa fa sun kai wannan sako. Shin menene gaskiyan hakan?
Shi ma ƙarya yake yi.
To kamar dai da kuke ji dai, wannan shine Baba Karkuzu, kuma da bakin shi ya faɗa cewa wannan magana fa ta 450,000 wanda Tanimu Akawu ya faɗa a dandalin Hadiza Gabon na Gabon Show, cewa wannan magana ba gaskiya ba ne. To sannan kuma Baba Karkuzu, masu saurare za su so su ji cewa shin Baba Karkuzu, yaran ka nawa?
Ni yara na bakwai.
To kun ji dai, yaran Baba Karkuzu bakwai. To amma a wannan dandali fa Tanimu Akawu ya tabbatar da cewa yaran ka 11 ne, kuma a yaran ka 11n nan ma waɗanda suke nan a raye kai kake ciyar da su. Shin menene gaskiyan hakan?
To ina ya samo mun guda huɗu? Ina ya samo mun guda huɗu ya bani har suka zama 11?
To amma maganan ciyar da su, da gaske waɗannan yara kai kake ciyar da su?
Ba gaskiya ba ne.
To kun ji dai waƙa a bakin mai shi. Sannan kuma masu cewa wai Baba Karkuzu ma ko magana baya yi, yana nan a kwance a gado baya gane komai. To gashi nan dai da idon ku kun gani. Wannan shine Baba Karkuzun, kuma nake tare da shi kuma kuke jin maganan shi.
To idan dai ba na gane komai, ai ina gane magana, amma ba ni da ido. Gaskiya ba na gani.
To Baba Karkuzu.
Ni tsakanina da 'ya'yana sai alheri.
Na'am.
Ni ba na faɗa da su, kuma su ne mun biyayya duk da wannan kakkaryewar jikin nawa da makantar tawa.
Na'am.
Ba wadda zan ce ya yi abu
Ya ƙi.
ya ƙi.
Na'am.
Har yanzu zancen nan da muke da kai, har gobe in na kirawo 'ya'yan nan nawa zan ce ga abu kaza ina so. To in a lokacin ma babu, to in sha Allahu zan same shi. Nasiru Kwangila, Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah sada mu da babban rabo mai amfani.
Amin.
Duk mai neman mu da sharri, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, ko dare ko rana, ko kudu ko arewa ko gabas ko yamma, Ubangiji Allah ya sa ya daina.
Amin.
In kuma ba mai dainawa ba ne, to Ubangiji Allah kai ka san yadda za ka yi da shi. Na gode.
Ni ma.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Babiyana da Dadilola sun fara dannawa Anas Magu Fireja kan rikicin da suke yi a halin yanzu. Lalle Babiyana ta yi faifan bidiyo a safiyar yau inda ta bayyana cewa Anas Magu dai ba a kyauta mai ba da sauran abubuwan da ake ciki. Lalle sun bayyana cewa Anas Magu yana damfara da kuma cutan jama'a. Kana shi ma Dadilola ya yi bidiyo inda ya bayyana cewa lalle Anas Magu yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan damfara a TikTok wanda suka buge da sunan sana'ar sai da waya suna cutan al'umma. To baya ga haka kuma Anas Magu har yanzu dai ba a ji ta bakinsa ba, inda a halin yanzu jama'a da dama a comment section suna ta cewa lalle Anas Magu ya damfare su. Kana kuma wata mata ta fito ta ce Anas Magu ya damfare ta har naira miliyan 20. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
'Yan TikTok ba a iya muku yau kuma alkiyama Anas Magu naku, Anas Magu Fasto ita ce ta kama a TikTok. Lalle ba a iya muku, ba wanda ba za ku iya yi wa ba. Me ba ku yi ewe lalle. Yau alkiyama ka ta kama a wannan watan August ɗin. Masana'anta fata mu ta TikTok fa ya ɗau ɗumi. To ku tsaya ku ji, babu ruwana, wala Anas Magu satar sim yake, wala Anas Magu satar network yake, wala Anas Magu satan me yake, babu abin da ya dame ni. Azzanni zambi walau kana ban gani ba bai mun ba, dan haka babu ruwana. Kada ku ƙara tagging ɗina a irin wannan abun. Aini ko yana yi sai dai mu yi ƙoƙarin ya za a yi mai addu'a Allah ya shirye shi, ko kuma ya za a yi ya biya bashin da ke kansa, ba in zo duniya ina tona masa asiri ba. Babu ruwana a cikin tonan asirin ɗan adam, bana ciki. Kada wanda ya ƙara tagging ɗina a shirme. I'm busy with my life. Ina neman kuɗi na, ina neman halaliyata. Don haka babu ruwana, ku da kuka sa gulma a gaban ku, ku je ku ƙarata. Babu ruwana. Alƙiyamar sace ta kama idan yana yi kenan, in kuma baya yi Allah ya bi masa haƙƙinsa. Iya abin da zan ce kenan. Kada wanda ya ƙara tagging ɗina a shirme, ba na so. Kada wanda ya ƙara tagging ɗina a gulma. Wanda ya ga zai iya gulma ya je ya ƙarata. Rayuwar ma gaba ɗaya ta ƙare, lokaci kawai muke jira. To don haka ni ba ruwana da shashancin banza. Yauwa, duk wanda ya ga zai je ya zagi Anas Magu, ku je ku ƙarata. Babu abin da ya dame ni. Yauwa, na gode. Yauwa jama'a annabi, muna promo na mayukan shafa, skincare products ɗinmu. We say no to bleaching, kawai mu glowing muke yi. Sai kuma slimming products ɗinmu akwai 10% discount a kansu. Sai kuma magungunanmu na mata da dai sauransu, ku zo ku siya, muna kan promo ne. Na gode.
A'a, ta yaya kuke ta tunanin wai mutum zai fito ya karyata abin da ake faɗa a kansa? Ta yaya zai fita ya karyata abin da ake faɗa a kansa? Ai ba zai fita ya karyata abin da ake faɗa a kansa ba, tunda idan ya samu ai yana wasa musu saba. Yana da supporters ai da suka ɗaure mai gindi, suna gwada mishi da cewa abin da ya aikata daidai ne. Kun gane ai? To kuma kun gani ai, in dai babu kashin gaskiya, gaskiya dole mutum zai fito ya karyata, ko dan ya in dai dama da sana'an ake na tsantsa na gaske, ba a gudun kar customer su gudu ko kuma wani abu, da za a fito buru-buru a nuna ma duniya a ce da cewa eh gaskiya ni saboda kar a lalata min brand ina, baran fito in karyata abin da ake accusing ina of, ko kuma baran kai wacce take accusing ina da wannan abin kotu, ko kuma baran kai waɗanda suke ta accusation ɗin nan kotu. Saboda me? Saboda kar su tarnish min image ina, kuma kar su tarnish min brand ina. Amma da ke mutum ya san san makal kuma menene abin shine kaji suna nan suna bin shi, yana wasa min tsaba, ana as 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 as, ana wasa min tsaba. Su kuma sun zuciya ya riga da ya mutu kaman ganye, ba a tashiwa a nima, ba a son sana'a, mutuwan zuciya ya riga da ya gama kama su. Sun zauna suna jiran sammani, angulaye ne su masu jiran sammani. In an kawo gawa jeji su je su, in gawa ya fada a jeji su cinye naman shi. Ba su da aikin kobo balle sisi, sai kullum gindin comment section din wannan ana nan ana ta can ana ta mika maula da roƙon inda za a yi. To kun gan ta yaya ne za su gane da cewa ba hakan ba ne, tunda su yanzu ba an normalizing haram. Mutum yana aikata haramci sai ga normal ne. Mutum yana samun kuɗi ta hanyar ɗaukan tsiraicin wani ya dinga blackmailing da shi, normal ne yanzu. Abun kunya yanzu normal ne a rayuwa. Yanzu ba a ɗaukan sa a zunubi. Sai kaga mutum yana zunubi, yana cuta, yana zamba cikin aminci.
Yana sace-sace, yana abubuwa, duk ana normalizing abubuwa. An mai da zunubi yanzu ya zama normal. Duk abin da kai normal. Kaga 'yan mata sun taru a live suna hirar lesbianism, normal ne. Kaga jiya da muke live ɗin nan, ganda 'yan wayan nan suke ta faɗan su suna buga ƙirji sun yi yawu, normal ne. Yanzu an normalizing komai. A haka yanzu zaka samu akan za su je su musu DM su ce musu, "Dan Allah, ya ne ake a samu wannan kuɗin yawun? Dan Allah, ta ya za mu yi mu bi? In kun san process din, ku saka mu." Dan zuciya yanzu ya riga da ya zama ya kekeshe, babu imani. Dan adam ya zama babu tsoron Allah. Kullum kullum aikin kenan komai.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa Babakar Kuzu ya tuna asirin Tanimu Akawu bayan wani hira da aka gudanar a shafin Gabon Stockroom, wanda Tanimu Akawu shine ya zama bakon shirin Hadiza Gabon, inda a wannan shiri ne Tanimu Akawu ya ce lalle 'ya'yan Babakar Kuzu su ne ba sa taimaka masa da sauran wasu maganganu, wanda haka ne ta ja Babakar Kuzu ya fito social media inda ya ce lalle Tanimu Akawu ƙarya yake yi, hakan ba ta taɓa faruwa ba. Kana kuma kun ji cewa Babiyana da Dalilola sun fara dannawa Anas Magu Fireja a halin yanzu, inda ko ta ina yanzu ana ta zagin Anas Magu, sannan kuma na kirarin cewa kasurgumin madamfari ne, domin kuwa akwai mutane da dama da suka yi zarge shi da cewa ya cinye musu kuɗaɗe. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.